Wanda ba Allah ba. Allah ce to a ga masu fa innal izzata lillahi jami'a. Haƙiƙa izza da buwaya da girma da ɗaukaka duka suna hannun Allah subhanahu wata'ala ne. Girma duka yana hannun Allah ne, matsayi duka yana hannun Allah ne, ɗaukaka duka tana hannun Allah ne, daraja duka tana hannun Allah. Duk abin da kake nema ɗan uwa ne mashi wajen Allah. In ka nema wajen Allah zaka samu. To amma fa kar ka ɗauka cewa wai zaka nema wajen Allah, Allah zai baka hannu da hannu. A'a, zaka nema wajen Allah, sa'an nan Allah zai amfani da mutane sai su baka. Da muka so Allah ya fante mana masallacin nan, sai muka roki Allah ya mana fentin masallaci. Sai Allah ya sauko ya fanta masallaci, sai ya amfani da mutanen da ke zaune a masallacin suke karuwa da masallacin, ko dai suna karuwa kai tsaye ko kuma a'a sai abin ya je masu suke karuwa. Ma'ana wasu suna zaune ana yi da su, wasu kuma suna waje. Sai Allah ya amfani da su suka ba da ɗan abin hannun aljihunsu, suka ba da ɗan abin hannunsu, aka tattala da shi, aka yi duk abin da aka yi, aka kyautata, aka ƙawaita, aka haskaka masallacin. Muna cewa Allah ya saka da alkhairi. Sannan abin nan da kuka yi kuka yi, to muna ƙara cewa da ku ku yi ku ƙara yi. An zo gabar wurin ko? An zo gabar wurin. Wanda duk kaga bai zo ba yanzu, to ina ga maka sai dai a hankali zai zo ya sallah ne ya ƙara gaba. Na ga wani ya kalli hagu ya kalli dama. Ka leƙa da kyau, duk wanda kaga ya shigo yanzu to dai a hankali. Ina a ƴan uwa, tallafi da agaji da gudunmuwa da kuka saba bayarwa don Allah, to ku saba ku tashi ku bayar. Masu karɓowa su karɓo lillahi wa rasulihi, masu bayarwa su bayar lillahi wa rasulihi. Aikin Allah ne, mai ma Allah shi ke iya yi, wanda duk baya yi ma Allah to ba zai iya ba. Tun daga karɓan nan har bayarwan duka aiki ne na Allah. Saboda haka ƴan uwa, a daure a baiwa Allah, Allah shi ke da abin da zai biya ku. Mu ɗin ba mu da abin da za mu biya ku, Allah ke da abin biya. Allah mai abin biya ka biya. Allah muna shaidar maka cewa ana ƙoƙari da ƙoƙartawa. Allah ka ƙara buɗa mu mai bayarwa. Wanda kuma abin ya yi ƙaranci, muna cewa Allah ta'ala ka buɗa. Muna ƙara jaddada godiya ga wanda ke ɗaukar kasan nan mai tsoka na naira 300,000 duk bayan wata uku bayar, muna cewa Allah ya masa kyakkyawan sakamako. Akwai wani bawan Allah wanda shi ma har yanzu Allah kaɗai ya san wane ne shi, sai kuma shi wanda yake turo naira 20,000 duk wani lokaci bayan lokaci haka yana turowa. Nike jin kwana 10 da ya wuce ma ya turo, amma ba a yi maganar ba, amma Allah ya ji ya kuma san ya bayar. Allah ta'ala kamar shi kyakkyawan sakamako. Sa'annan mu da ke nan zaune masu ba da kwabo da ɗari da taro da sisi, ya Ubangiji ta'ala ka ƙara buɗa ma kowa, ka ƙara haskaka ma kowa. Wannan amana mu kuma da aka damƙa mana ko ake damƙa mana, Allah ka ba mu ikon riƙewa. Yadda muke tafiyar da al'amuran ake gani, ake ganin cewa masha Allah tabarakallah, abinda ake kwalliya na biyan kuɗin sabulu. To muna cewa Allah mun gode, Allah ka ba mu ikon iyar da wannan nauyi, Allah ka ba mu ikon sauke wannan nauyi. Ya Ubangiji ta'ala ka kawar da tunaninmu daga abin hannun al'umma, ka ba mu ikon yin aiki da abin da al'umma suka tara don yin aiki wa hanyarka. Wannan ita ce fatanmu. Sa'annan wanda ke waje zai iya taimakowa akan lambar asusu da aka saba sakawa mai lamba kamar haka: 00 39 41 13 32, a bankin da ake ce ma Unity Bank. Sunan asusun kuma shine Murtala Ansiraj ko kuma Aminu Ansiraj, duk wanda ka gani shi ɗin dai shine. Ka tabbatar dai waɗancan lambobin ka sanya su daidai yadda ya kamata. Ka sanya 00, ka sanya 39, ka sanya 41, sannan ka sanya 13. In ka sanya 32, insha Allah ta'ala zai baka haƙiƙanin abin da kake nema. Allah ta'ala ka hore abin da za a taimaka. Wanda suka bayar, Allah ka mayar da adadin da ba shi da adadi. Shi karatun nan faɗaɗa shi ake, yaɗa shi ake ta ko'ina. Abin ba za mu ce mun wadatu da can mu ƙyale nan ba.
Alhamdulillah, mun san abin da Allah ya mana ta ɓangaren gidan rediyon nan, ba za mu manta ba, ba kuma za mu manta baiwar da yake mana ba. Don idan ka ce za ka iya ƙiyasta adadin mutanen da ke sauraron rediyo, ba za ka iya ba. Miliyoyi ne ke sauraro, Allah kaɗai ya san adadinsu. To kuma ga ci gaba na zamani an samu, wannan social media wanda yake yanzu live, kai tsaye, kai tsaye kana kallon abin da ake yi kuma kana ji a duk inda kake a duniya. Imma dai ka nemi shafi na wani nawa na kaina na asali wanda ke da taken ko sunan Sheikh Ismail Zakariya Alkashinawi, ko kuma ka nemi shafi wanda yake na haɗaka da gamayya ta tafiya ta wannan da'awa ta Alƙur'ani, mai sunan shafi ne shi ma mai zaman kansa, mai sunan a da'awar Alƙur'ani zalla a Afirka. Duk wanda kaga zaka iya nema, to insha Allahu ta'ala zaka samu karatuttukan nan kwance, zaka same su a tsube, zaka same su a jere, zaka same su a tsare. Bambancin wancan da wannan shine, idan ka shiga shafi na ko feji na, to babu wanda zaka gani a cikin baicin ni. Idan nawa kawai kaɗai kake nema, to can zaka tinkara. Idan kuma kana neman karatuttuka na malamai na irin wannan da'awa ta Alƙur'ani, fahimtar Alƙur'ani da kuma aiki da shi, shi shin ɗin dai shi, to sai ka sha tuntuɓi wancan shafin ko wancan feji mai suna da'awar Alƙur'ani zalla a Afirka. Duk inda ka je za ka samu, insha Allah ta'ala ƙaruwa ce. Yanzu haka ne in ka tara duka kafafen ƙwara biyu, za ka samu wannan karatun kai tsaye yana tafiya, da wancan nawa na musamman personal ɗin da kuma wannan na haɗaka, duka masu ɗauka gashi na suna ta ɗauka. Muna cewa Allah saka masu da alkhairi. Sa'annan dole sai mun sake duba, mun kuma sake nazari. Duka wannan kuɗaɗen da ake samu, ‘yan uwa, ana yi ne ko ana nema ne don faɗaɗa ita wannan da'awa. To shi ma wannan masu ɗaukan nan da yaɗa ma duniya, to lallai su ma suna ƙoƙarin faɗaɗa da'awar ne. To ya kamata a harara, a hasasa, a lura, a ga abin da ya kamata a taimaka masu da shi. In ma dai in personal, ɗaiɗaiku, kai da kai tsakaninka da shi wanda ka san yana ɗauka ɗin, ka taimaka masa, ko waɗanda ka san suna ɗauka ɗin, don ba mutum ɗaya ba ne. Don an tsara abin tsari-tsari ne, kashi-kashi, kamar yadda aka tsara shi a wannan shafi na da'awar Alƙur'ani zalla a Afirka. Ana buƙatar admin guda biyu ne: akwai babban admin, akwai kuma ƙaramin admin. To amma dai kasantuwar abin ya yi ƙaranci, ba mu iya samun duka biyun ba, sai dai mutum ɗaya muka kammala ma duka, shine Malam Ibrahim Umar mai gatarin baki, shi ke riƙe da duka matsayin guda biyu na matakin ƙasa ɗin da kuma matakin a sama ɗin baki ɗaya. Sai kuma wannan ɓangaren shafin nawa, wanda tun da aka dawo wannan saukar, tun da aka mene, tun da aka ɗauko wannan saukar, har yanzu rana ɗaya ba a kuskure ba. Yau kuma muna karatu na 69, ba karatu 69 ba, karatu na 70 kenan yau. Zama na 70 kenan da juyawa wannan saukar. Wannan bawan Allah ke kwanci tashin ƙoƙarin ɗaukar wannan karatun da kuma yaɗa shi. Wannan bawan Allah mai suna Ilyasu Usamatu Dutsen Amari, mana addu'a Allah ta'ala ya ƙara yalwata arziki. Tun da ya fara tsawon kwana 70 ɗin nan, ni dai ban taɓa ɗaukar ƙwandala ɗaya na bashi na ce ga wannan ka ƙara ka sa data ba. Ban san ba ko arama ya bayar, ban san ba ko su Alhaji Murtala Barga sun bashi, ban san ba ko, amma dai Allah ya sa bai gajiya. Muna cewa kada Allah ya gajiye da shi. Aiki ne ba ɗan ƙanƙani ba. Alal aƙalli a cikin kwana 70 ɗin nan, in ka lissafa abin da aka kashe na kuɗi wanda aka ce na data, wallahi zai lissafa maka hankalinka ba zai ɗauka ba. A kwana 70 ɗin nan zai yi wahala ka same shi less than one hour, ƙasa da awa ɗaya ba a samu ba, sai dai awa ɗaya, awa ɗaya da wani abu. Sa'annan gashi har wannan da aka ƙara na wannan koyar da ƙira'a ɗin nan da muke na Alhamis da Juma'a, shi ma ya fara jaraba ɗauka da kuma nuna ma al'umma, kuma al'umma ɗin suna yabawa, suna cewa Allah sa albarka, suna ƙara koyo da kuma koyarwa. Dama haka karatu yake, ‘yan uwa, haka ake ta faɗaɗawa, haka kuma haka ake samun ci gaba. Da yawa mutane sun ci gaba Da yawa tafiyoyi sun yi gaba, mu muna tsugunna waje guda. Amma tsammanin cewa kaza da kaza da kaza ba zai hana mu kuma ce kaza da kaza da kaza ba. Saboda haka harkar nan dai harka ce ta kuɗi, ba a yin ta sai da kuɗi. Ko gidan mutuwa yanzu sai da kuɗi. In ba mutuwa, in ba kuɗi a gidan mutuwa, to wallahi gawa sai dai ta ruɓe. Ƙila haka ne. Saboda haka dole ne a nemi kuɗi, ‘yan uwa, dole ne kuma a taimaka da abin da Allah ya sauwaƙe. Ka je inda aka ci gaba irin su Yarbawa ka gani, da ka shiga masallaci za ka ga list ne, bango ne, blackboard ne, gashi na allo a rubuce da sunayen duk wanda ke zuwa masallacin, ga sunan shi nan daga farko har ƙarshe. Ko adadin mutum nawa ke zuwa, ko adadin mutum nawa ke zuwa, he ka samu sunan shi a rubuce a jikin bango. Kuma wanda kaga sunan shi can koli shine wanda ya fi ba da gudunmuwa mai tsoka. Ƙwarai kuwa, wanda ya fi ba da gudunmuwa mai ƙwari da kauri shi za a kai sunansa can sama-sama, sai wanda ke bi mashi, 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 har zuwa na ƙarshe. To amma kaga tafiya tasu tsaye take waje guda? Tambaya ku nake, ci gaba take. To ya kamata mu ma mu motsa, ƴan uwa, mu riƙa motsawa, mu ƙara ƙoƙartawa, mu ƙara ƙoƙartawa, mu ƙara ƙoƙartawa. Mu dai mu za mu ma kanmu. Idan mun kalli waɗancan, galibi za ka ga suna haɗawa da gwamnati, mu kuma dai kan mun fi kallon kanmu fiye da gwamnati. Amma idan gwamnati ta zo ta yi mana, to falilahi alhamdu, ba ma cewa ba ma so. Kuma idan abu ya taso mana ya fi ƙarfinmu kuma ya kama dole sai an yi, to za mu kuma iya tunkara gwamnatin mu ce muna buƙatar ta yi, dan mu 'yan ƙasa ne, muna da haƙƙi a ciki. Allah sa muna ganewa. To amma mun fi kallon kanmu fiye da kallon wani. Kafin gwamnati ta zo ta maka, to tana buƙatar kai ka fara ma kanka. ‘Yan uwa, mu taimaka ma kanmu da kanmu, mu agaza ma kanmu da kanmu, mu tallafa ma kanmu da kanmu. Allah ta'ala ka ba mu abin da za mu yi. Wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayatillah. Haƙiƙa Allah ya saukar maku a cikin Alƙur'ani cewa an idza sami'tum ayatillahi, idan kun ji ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, Alƙur'ani kenan, yukfaru biha, ana kafurcewa da su, wa yustahza'u biha, ana masu izgili, fala taq'udu ma'ahum. Allah ce kar ku kuskura ku zauna tare da waɗanda suke suka wa littafin Allah, hatta ya khudu fi hadithin ghairi, har sai idan sun kutsa cikin wani zancen da ba na sukan Alƙur'ani ba. To ƴan uwa, wannan ayar ta ce an saukar maku a cikin Ƙur'ani cewa in kun ji ana kaza da kaza kar ku yi kaza. Kuma sura ce, aya ce wacce take madaniya. To ina ne za mu samu umarni? Sai mu koma ayar da take makiya. Sai mu koma cikin sura Makkiya, sai mu koma cikin Suratul An'am cewa wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghayru fa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da dhikra ma'al qawmi adh-dhalimin. Wa imma yunsiyannaka shaytan, wa imma yunsiyannaka shaytan. Dazu na ce fa ko Allah ta'ala ce wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, idan kaga waɗanda suke kutse a cikin cin zarafi da cin mutuncin ayoyinmu, Allah ya ce to kai a matsayinka na mu'mini, fala taq'ud ma'ahum, kar ka kuskura ka zauna tare da su, hatta yakhudu fi hadithin ghairi, har sai sun fita daga zancen da ke da suka a wa Alƙur'ani, sun fita sun shiga wani zance na daban wanda babu suka a Alƙur'ani. Ya Allah ce wa in ma yunsiyannaka shaytanu, idan ma har shaiɗan ya mantar da kai ka zauna cikin masu zagi da cin zarafi da cin mutuncin Alƙur'ani, sai daga baya ka tuna, Allah ce fala taq'ud ba'da dhikra ma alqawmi zalimin, bayan ka tuna kar ka ƙara zama tare da mutanen da suke azzalimai. Ashe idan ka san wannan majalisa ce ta cin mutuncin Alƙur'ani, ashe in ka san wannan majalisi ne na cin mutuncin masu Alƙur'ani, ashe in ka san wannan majalisi ne na cin mutuncin masu ko annabin Alƙur'ani, to kar ka zauna wannan wurin. Duk wanda yake ɗan iska to shi ba a daka ta tashi fa. Mutumin banza in ka zauna ka biye masa zai ka zama shi. ‘Yan uwa, mu yi hatara da taka tsantsan, mu yi ƙoƙarin zama mutanen kirki, mu bautata wa Allah. Yanzu fa duniyar nan ƙara lalacewa take yi. Ƙara abin da fa hankali ma bai ɗauka fa shi ke faruwa fa yanzu fa. A harka ta ɓanna, a harka ta lalaci, a harka ta cin zarafi da cin mutunci.
Jiya nike karanta wani report, alaji, wanda BBC ta fitar. Wai wani anne ne, ma'aikacin asibiti ne, wai an kama shi da laifi, yanzu an kafa kwamitin bincike na musamman, wai sai an gano menene musabbabin da ya sa yayi wannan laifin, sannan wace doka, wani hukunci ya kamata a masa. Wai kun san laifin shi? Wai laifin shi, an same shi da laifin yayi amfani da gawarwaki na mata sama da 100. Gawa mata waɗanda suka mutu, gawa. Yana aiki a macuware, sai da daddare sai je sai buɗe buddo gawa ta mace ya yi amfani da ita. Ya yi amfani da matan aƙalla sama da 100. Kuma ka ga tsabar ƙeƙashewa da bushewar zuciya, duk lokacin da yake yana ɗaukar hotuna da bidiyo lokacin da yake yi. Duka wanda ya yi duka ya tara bidiyo da hotunan, komai ya tattara ya aje. Bature ne. Shi ne yanzu an kama shi, wai ana tunanin wani hukunci ya kamata a masa. Mahima an kafa kwamiti ma, da yake su ma 'yan iska ne. Haba alaji, wannan ba ɓanna yayi ba. Kawai ka sa shi, inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi. Wannan kashe matsiyaci ne kawai. Kamata a aje shi a rinka yankan naman shi sala sala. Ha malam, Allah sawwaka, Allah sawwaka. Wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghayrihi innakum idhan mithluhum. Allah ce in kun zauna cikin masu cin mutuncin Qur'ani, to kuma kun zama tamkar su, kuma kuna cin mutuncin Qur'ani kenan. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Haƙiƙa Allah sai ya tattara, sai ya kammala, sai ya haɗa kan.